Al'allama Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa Adwa al-Bayan ya kawo ma'ana guda biyu da za ta iya ko malamai na tafsiri suke fassara ma'ana qayyiman da shi. Na farko ya ce annahu qayyimun ala ma qablahu min al-kutub as-samawiyya, cewa Alƙur'ani mai girma ya zamanto qayyiman ne saboda ya mamaye, ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka sha'aninsa akan duk wasu littattafa da Allah ya saukar ga manzanninsa da annabawansa wanda suka gabaci Alƙur'ani ɗin. Domin da ya zamo ya zo Allah ya saukar da shi, sai zamanto ya shafe nasun gabaki ɗaya, ya zamanto da shi ake magana, shine yanzu dokar, shine shar'antawar take cikinsa, kuma Allah ya ɗaukaka sha'aninsa akan sauran littattafai. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzansa cewa ya saukar masa da Alƙur'ani mai girma. Alƙur'anin nan gaskiya ne, sashinsa yana gaskata sashi, kuma Alƙur'ani in yana gaskata abin da yake ya gabace shi na baya na sauran littattafa waɗanda suka inganta, cewa ga littattafai da Allah ya aiko wa annabawansa da manzanninsa hakikatan, to Alƙur'ani ya zo ya gasgata waɗannan littattafai na gaskiya, ya tabbatar da su, sannan kuma Allah ya ɗaukaka sha'aninsa a kansu. Kamar yadda ya zamanto cewa haimanar Alƙur'ani mai girma tana tafe gurin ba da labarin me waɗannan littattafai ɗin suka ƙunsa. Alƙur'ani ya ba mu daga abin da ya zo a cikin Attaura, Alƙur'ani ya ba mu daga abin da ya zo a cikin Zabura. Kai, ambatawar kaɗai da Alƙur'ani ya mawa na waɗannan littattafai ya nuna mana cewa Alƙur'ani sha kundum ne gaba ɗaya ya tattare su. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Da abin da suke ɓoyewa ma, suke ƙoƙarin ba za su sanar da wasunsu ba, suke ƙoƙarin su ɓoye shi don su jirkita ma'anar shi, su ɗora shi bisa soye-soyen zuciyarsu, Alƙur'ani ya zo ya fallasa su. Da haka qayyiman ta zamanto ta wannan fuska ta farko kamar yadda malam ya faɗa. Fuska ta biyu shine anna ma'na kaunihi qayyiman annahu qayyimun bi masalihil khalqi ad-diniyya wad-dunyawiyya, cewa Alƙur'ani mai girma mai tsayawa ne akan maslahohi na 'yan adam baki ɗaya na abin da ya shafi addininsu da rayuwarsu ga baki ɗaya. A cikin shi akwai shiriya wadda idan an bi rayuwa.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.